Kafin mu fara karatu tafsiri, ina kiran ɗalibai da mabiya, kowa ya kwantar da hankalin shi game da jita-jita da take ta yawo a cikin intanet cewa an naɗa mun mataimaki. To alhamdulillah, duk wani da kuka sani yana kira zuwa ga sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu haka tafsirin nan zai sun fi 1000 majalis, dukkansu ‘ya'yan wannan makaranta ne. Bai tsammani a ƙasar nan akwai makaranta da ke da malamai irin haka ba. Sai dai me muna da majalisar shura, domin sunna Annabi Muhammad ita muke koye ta. Majalisar shuran na Allah ya ce wa amruhum shura bainahum wa mimma razaqnahum yunfiqun. Abin da nake ƙoƙarin dora ku akai shine majalis na shura. Amma zamani wani daga waje ya zo ya ce wa zai nuna muna inda za mu yi ko ya nuna muna alƙibla, wannan zamani ya wuce insha Allah. Kuma mun gane wani ma'aikaci ne ɗaya kuma a Jama'atu yake, amma ba zan faɗi sunan shi ba don ba za a ba shi daraja ba. Ma'aikaci ɗaya ne yake ƙulle-ƙulle tsakanin wannan makaranta mai albarka da wayannan gidaje masu albarka, yana ƙoƙarin shuka wata fitina. Amma lokaci ya yi da ya bar aikin nan. Ku yi hankuri ɗan magana da kuke na Hausa. In wani ya matsa maka sai ka ce to wai kayan gidan ubansu ne? Ko ba kwa cewa haka? Jama'atu ba kayan gidan ubansu ba ne, amma wani a cikinku zai ce Jama'atu ba kayan gidan ubanmu ba ne? Saboda haka lokaci ya yi ya bar wannan domin fitinar da ya saka a cikin wannan masallaci da kuma wannan al'umma. Allah ya taimake mu. Saboda haka duk wani magana game da wannan ajiye ta. A ajiye ta. In lokacin da zai yi ajali ya zo, Allah ya ajiye tsari yadda Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya bar sahabbai, wa amruhum shura, to kuma wa amrukum shura bainakum, wa amrukum shura bainakum. Amma ya tabbata ɗalibi ne na wannan makaranta. Na farko, duk ko kayi sunna ko kana karanta da sunna, amma kana da girman kan baka iya zuwa ka zauna a yi karatu da kai, ba wai don a koya maka ba, a'a, don haɗa maganar jama'a. To wannan bai cancanta ya zauna kan wannan kujera ya karantar ba, sai wanda ke cikin makaranta ana karantarwa da shi. Allah shirya da mu. To daman shaiɗan a ayoyin da suka wuce, kun san shaiɗan da rashin kunya. Qala ara'aytaka alladhi hadha, ara'aytaka hadha alladhi karramta alayya la in akhartani ila yawm alqiyamati la ahtanikanna dhurriyyatahu illa qalila. Shaiɗan yake cewa Allah, ka ganka, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan ɗan adam ɗin nan da ka karrama shi a kaina, lalle zan tumɓuke zurriyar shi daga kan hanyar makaɗa'a. Shi kan shi shaiɗan ya sani, sai ya ce illa ƙalila, sai yan kaɗan. Wato bai da iko akan bani Adam gaba ɗaya, ya san akwai wanda za su yi wa Allah ɗa'a. To yau muna inda Allah ke cewa inna ibadi laysa laka alaihim sultan wa kafa bi rabbika wakila. Inna ibadi, Allah ke gaya wa shaiɗan, lalle bayina baka da wani iko a kansu. Wa kafa bi rabbika wakila, kuma Ubangijinka ya isa ya zama wakili akan wannan al'amari. Yani hafizan, ya ce tasallut wa quwwa, baka da sultan, wato tasallut, baka iya wato samun ƙarfi a kansu da danne su, kuma Ubangijinka ya isa wakili, yani hafizan lahum minka, mai tsare su daga gare ka shaidan. Allah ya sha gaya muna kamar suratul Nahl, innahu laysa lahu sultanun ala alladhina amanu ala rabbihim yatawakkalun. Duk mai dogara kan ubangijin shi, Shaidan bai da sultan akan shi. Innama sultanuhu ala alladhina yatawallawnahu. Ƙarfin shaidan kawai akan mai jibintan shaidan, sai ka jibinci shaidan, sai ka miƙa wuyanka zuwa ga shaidan, sai ka bi shi, sannan yake da ƙarfi a kanka. Wallazina hum bihi mushrikun, wanda suke shirki da shi. In baka ƙi shi ba, in ka ƙi, ba yadda zai yi da kai. Ashe shaidan kaidin shi, inna kaida shaytani kana da'ifa. Saboda haka Allah ya muna ikirari wannan aya cewa akwai wayansu bayan Allah wanda shaidan bai da iko a kansu. Muna roƙo mu da ku gaba ɗaya Allah ya sa mu cikin wayannan bayi. Shaidan fa yana da masayid yanda yake cafko mutane. Cikin abubuwa da za ka yi hankali da shaidan akwai abin da ake kira at-taswif. Gobe, gobe zan yi, gobe zan yi. Taswif. Duk lokacin da kai niyyar yin alheri a nan take ka yi, kakka ce gobe. Ka mallaki gobe? Baka mallake ta ba. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadith rawahu Muslim, "Badiru bil a'mal fitan." Ku yi gaggawa ku yi aikin ƙwarai kafin wayansu fitina ta zo, ka qita'il laylil muzlim, kamar wani ɓangare na dare mai duhu. Yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafiran. Mutum ne zai wayi gari mumuni amma kafin dare ya kafirta. Wa yumsi mu'minan wa yusbihu kafiran. Ko ya wayi marece mumini amma kafin asuba ya kafirta. Me yabi'u dinahu bi aradin min ad-dunya qalil. Zai sayar da addinin shi da wani abu haja na duniya wanda yake kaɗan ne. Duk abin da Allah ya baka a duniyan nan ko menene, in kuɗi ne, in mulki ne, in lafiya ne, in ko me Allah ya baka, in dai duniyan nan ne, fa huwa qalil, kaɗan ne akan ka bar addinin shi da zai kai ka zuwa ga haya sarmadiyya, haya ta ƙarshe, haya abada. To za a zo a gitta maka kamar hanya ce muftaraqit turuq, hanya ce ka zo ko ka yi dama ko ka yi hagu, ko ka bi addinin Allah a dama ko ka yi hagu ka bi duniya. To haka fitina suke zuwa, za ta zo fitina sai ka zaɓi ɗaya. To wanda ya zaɓi duniyan nan sai ya ganta kamar kusa, zai ta neman ta, ya ta neman ta, kuma ba zai samu ba, kuma ya wahala, ya wahala. Ba ya bi ta ba, to za ta wahalar da shi. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan wa nahshuruhu yawmal qiyamati a'ma. Ba zai same ta ba sai wanda Allah ya rubuta zai samu, zai wahala. Amma in ka bi dama, ka bi addini, baka san wani abu ba kuma, sai kuma Allah ya ɗauko duniyan ya baka. Kuma gashi ka yi wa Allah da'a. Saboda haka ku zama bayin Allah, ku bar taswif. Taswif shine ka ce bari in bari sai gobe. A wani hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa tasaddaqu fa innahu ya'ti alaikum zaman. Ku yi sauri ku rinka yin sadaka, don wani lokaci zai zo yamshi rajulu bi sadaqatihi fala yajidu man yaqbalaha. Ku yi sauri in kana da kuɗi ka ga miskini, sauri ka bashi, dan za a zo wani lokaci ga kuɗin amma ba miskini. Kaga ladar sadaka gaba ɗaya a wannan zamani babu ita. Domin sadaka shine ka samu miskini ka bashi. Ku yi sauri, ku yi ta sadaka, ku yi ta sadaka. Kuma Allah ya gaya mana fastabiqul khairat aina ma takunu ya'ti bikum Allahu jami'an. Fastabiqu, ku yi gaggawa na aikin alheri. In dai an ce aikin alheri ne, kaka yi jinkiri. Masallaci ne, makaranta ne, asibiti ne, taimakon magajiyayyu ne, yunwa ne, borehole ne, in kai niyya kakka jira gobe, ish yanzu. To wannan jinkirin nan at taswif, saufa saufa, zan yi, zan yi, shaidan ne. Shaidan ne, kakka ji wannan da'awar shi. Wani wuri da shaidan ke ma mutane shine amna min makrillah. Afa aminu makrallah fala ya'manu makrallahi illa alqawmul khasirun. Kai tsammani kai ka tsira, ka samu aminci da natsuwa daga dabbara, dan Allah ba za a ce mai makiri ba, amma wa makaru wa makara Allah wallahu khairul makirin. Allah ya fi kowa dabara. Su suna makirci da tsiya, shi kuma Allah na yi nashi. Ka amince cewa in Allah ya baka lafiya ba jarabawa ba ne, son ka yake yi.
Ko Allah ya baka kuɗi ka ce a'a, Allah ya fi so na akan saura. La, jarabawa ce. Allah ya baka mulki, Allah ya fi so na akan saura. La, jarabawa ce. Komai da ka sani jarabawa. Wani Allah na halaka shi da 'ya'yan shi, wani Allah na halaka shi da matan shi, wani Allah na halaka shi da komai da ka sani. Zai halaka ka da shi, azabta ka da kai da shi. Saboda haka kada ku amince daga makircin da Allah ke yi ga bayin shi. In kaga ka samu wannan aminci, wai kai ka tsira, haka kana neman ka fasikantar da wa'yansu da wulakantar da wa'yansu, to kai ya ka kare? Ka san yadda zaka kare? Na uku, alqanut min rahmatillah, kuma yanke ƙauna daga rahama Allah. Wani kuma in abubuwa sun yi sun lalace ya ce kai kai, abubuwa sun lalace, wannan dai sai dai lahira. A waye ga ma a ce Najeriya ta yi nisa, ta yi nisan da yanzu mun kai iyakan da lokacin da gwamnatin nan ta wuce na ce ai an kai ƙarshe kuma babu wani ƙasa da za a yi. Ashe ban san akwai wani rami ba kuma. To Allah ya fata, muna fata da iyakan ramin ne. Wala ta asu min rauhillah, kaza kakku da yanke ƙauna daga abun nan. Innahu la ya'asu min rauhillah illa alqawmul kafirun. Sai kafirai ne su ce su yanke ƙauna. Duk yanda abu ya lalace duhu, haske na zuwa. Inna ma'al usri, inna ma'al usri yusran. Annabi a wani hadisi ya ce lan yaghliba al-usri yusrain. Sau bai da za a yi wahala ɗaya ta rinjayi sauƙi biyu. Kai ko mutum ne bai da lafiya aka ce ya Allah ka bashi sauƙi sai ya mutu, wannan sauƙi ne, domin wancan ya kankare mishi mai zunuban shi, kuma insha Allah abin da zai riske zai ce ya fi mishi akan ya zauna ma duniyar nan. Na uku, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma taraktu ba'di fitnatan. Na huɗu, Annabi ya ce ban bari ba bayana wata fitina, hiya adaru ala rijal, wadda tafi cutarwa akan mazaje minan nisa'i, daga mata. Wato al-ikhtilat, cakuduwan maza da mata, cakuduwan maza da mata, nan shedan yake. Kai mutum bai keɓanta da mace su biyu su keɓe, sai wa kuma na ukun suwa na ukun su shedan. To haka kuma in an ikhtilat maza da mata cuɗanye a ina, a kasuwanni cuɗanye a inin ofishi cuɗanye, ga sunan dai, ba abin da yake haifarwa sai lalacewa, sai shaidan. To mu da za mu iya tsara al'ummarmu, amma gaskiya mutanen Kaduna yana yaba musu, domin yanzu Kaduna da ka fita, in ka fita nan duk inda ka je, in dai mace ce za ka ganta saye da mai hijab. Mutanen Kaduna, Allah ya muku albarka.
Amin.
Kaduna State gaba ɗaya, Kai Northern State gaba ɗaya, Nigeria ma insha Allah.
Amin. Amin. Amin.
Mutanen da kawai muke kira don Allah kasu bata mana mutane su ne 'yan Kannywood kuke cewa ko? 'Yan Kannywood. In za su yi wasan kwaikwayon su yanzu, mutane al'adarsu shine sa hijabi. Kada wata mace ta zo mana da gyale wai tana wai wani abu nan. Ku rufe jikinku, domin shine al'adar mutanen yanzu. Kuma ya kamata masu senso na fim su ga ya dace da al'adar mutane. Yanzu al'adarmu shine me? Hijab. Tun ana kyaman shi yanzu ya zama ruwan dare. To muke fata insha Allah al'amarin addinin musulunci da rabewa tsakanin maza da mata nan gaba, in ba iya yi ba kai tsaye yanzu, nan gaba iya yin shi. Allah ya taimake mu. To rabbukum allazi
ربكم الذي يزجي لكم الفلك في البحر لتبتغوا من فضله إنه كان بكم رحيما.
To rabbukum alladhi yujzi lakum alfulka. Yujzi yani yajri, koko yujri lakum alfulka. Ubangijin ku nan wani waye zai kare ku? Waye ne ya ishe ku kafili ya tsare ku daga maka'id, makircin shaidan? Shine wannan ubangijin kun ɗin nan wanda yake gudanar muku da jiragen ruwa, shine fulk fil bahri, a cikin teku.
Domin me? Litabtagu tatlubu min fadlihi, domin ku je ku nema daga falala Allah, yani ta'ala, bit tijarati, da fatauci. Innahu kana bikum rahima, lalle Allah kasance gare ku mai jin kai ne, fi taskhiri halakum, yanda Allah ya hore muku jirgin ruwa, jirgin ruwa. To nan a duniyan nan da kuke gani, abinda ake cewa 80 cikin 100 na dukiya da ake yawo da su, ake hada-hada, ake tijara da su, 80 cikin 100 ta hanyar teku ne, kogi, a tekuna, a tanka, an me kuke kiran shi, liner, shipping line. 20 cikin 100 ne ko ta mota ko ta jirgin sama, 80 cikin 100 ta teku ce. An ce kuma kayan nauyin kayan.